A'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun. Jama'ar musulmi, salamun alaikum. Yau 6 ga watan 10 shekara ta 2022, wanda ya daidai da 9 ko 10 ga watan 3 shekara ta 1444 kenan. A yau shirin da muke gabatarwa a wannan rana mai taken jahilci ya fi hauka, shiri na 16. A yau kuma za mu tsallaka wani wajen don mu tantance kamar da yadda muke faɗa, wai da gaske ne dai ƙaryata hadisi kafirci ne? Idan annabi ya abu ba kai irin abin da annabin ya ba, ko da ba ƙur'ani ne nuna maka ba, wannan yana nuna kai kafiri ne? Wannan shine abin da muke tattaunawa a cikin wannan shiri. To a yau za mu duba rayuwar annabi da sahabban nashi, mu ga cewa irin rayuwar da muke yi yanzu aka ce mana idan muka saba musu, kamar yadda suke fassara wata aya cikin Ƙur'ani, wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahul huda wa yattabi'i ghaira sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam. Sai ce wanda ya saba wa manzon Allah, ma'ana hadisi, wanda ya saba wa waɗannan hadisai bayan shari'a ta bayyana gare shi, ya bi hanyar da ba masu imani suka bi ba. Domin a irin fassarar su nake magana, domin su a ce ƙur'ani ya faɗa a aikata, su a wurinsu ba shi ne hanyar masu imani ba. A'a, sai an samu wani bayani a gefe shine hanyar masu imani. To yau za mu duba wasu hadisai dangane da rayuwar annabin da dangane da rayuwar sabon nasa, mu ga da gaske ne mu muna irin wannan rayuwar da aka ce mu bi waɗannan rubuce-rubucen, su ne zantukan annabi, su ne ayyukan sabon annabi. Bari mu fara da wani hadisi wanda aka yi ittifaki a kansa, wanda ba mara ifi ba ne. Zan faɗi kuma cikin littafin da yake insha Allahu. A shi kuma hadisin ya zo daga Ibn Umar, ɗan gidan Sayyidina Umar kenan. Kala ya ce kuna julusan ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce wata rana mun kasance zaune tare da manzon Allah, izja a rajulun min al-ansar, sai ga wani mutum ya zo daga cikin ansar. Idan aka ce ansar, mutanen Madina kenan. Faƙala Rasulullahi, sai manzon Allah ya ce, ya akhal ansar, ya ɗan uwan Ansarawa, kaifa aki Sa'ad bin Ubada, ya ɗan uwana Sa'ad yake? Ƙala Salihu, ya ce Sa'ad yana nan lafiya kalau. Ƙala Rasulullahi, sai manzan Allah ya ce, magana ta girma kenan, man ya'uduhu minkum, wa zai tashi daga cikin ku mu je mu gaishe shi? Faƙama, sai manzan Allah ya miƙe, wa ƙumna ma'ahu, muka miƙe tare da manzan Allah, wa nahanu bid'ata ashara, mu 10 wani abu ne a lokacin. Ya ce amma a lokacin da muka tashi daga kan manzan Allah zuwa 10 wani abin nan, suka ce ma alaina ni'alun, a lokacin kaf ɗinmu babu mai takalma, wala kifafun, ko silifa hufi babu, wala kalanis, ko hula babu, babu huluna, wala kumusun, babu riguna, gaba ɗayan mu ba mai takalmi, ba mai hula, ba mai riguna. Kun gane hadisin nan? A cikin 'yan coci akwai masu tafiya ba takalmi, ai kun san da wannan. To hadisi suke bi, kuma hadisin gashi na sunna, zan faɗa maka littafin malaman ma kuma sun ce mai kyau ne, muttafaqun alaihi. Yanzu kamar manzon Allah, abin da muke magana tare da wannan rukunin sahabbai waɗanda aka ce radiyallahu anhum, yau gashi kaga sun biyo layi suna tafiya, ba mai takalmi a cikinsu, ba mai hula a cikinsu, ba mai riga ba. Ka kalli karatun nan, ba mai riga a cikinsu tumbur. A ce wannan manzan Allah ne. Kai kana da mutunci, ka san darajar manzan Allah. Mai rubutun nan yana da mutunci, ya san darajar manzan Allah. Sannan tambayar mu, idan rayuwar mu ba mu riƙa yawo a irin wannan siffar da aka ce manzan Allah yana yawo da ita ba, shin mutum zai iya zama kafiri ne ko musulmi? Mu yanzu ba tsoro muke yi ba ma ka ce ma ba mu yadda ba, mu lallashin ka muke, dan Allah ka daure ka aikata wannan. Idan ka ga mutum bai aiki da wannan ba, wai yana nan a kafiri. Ina jin ma baka taba ganin wani makaluki ba, duk rawar kafarsa, duk tarin haɓa ta gemun suna, duk ɗangalallen wandonsa, duk irin kwagirinsa, duk irin alkyabbarsa, duk irin rawaninsa, baka taba gani ya yi tafiya irin wannan ba, ya tafi ba takalmi, ba hula, ba riga. Amma manzan Allah kun ce ya yi haka, kuma an ce mana a rubutun na abin da manzan Allah ya yi, in baka yi ba kai kafiri ne. Saboda haka ni yanzu nema nake da kanka ka bani amsa, da gaske ne idan mutum bai irin wannan shigar ya shiga gari ba shi kafirin ne? Wannan shine abin da muke tambaya. Amma mu mun gano wannan yan coci ne ma suke yi. Amma yau gashi a cikin Riyadus Salihina, ka je ka duba shafi 231, suka ce hadisin ma mai kyau ne.
Saboda haka ni abin da nake ta tambaya, wai da gaske ne kafircin nan idan muka gani a hadisi annabi yayi kaza ba mi ba, wa mun yi shaqiqin rasulan nan da ake cewa, wai da gaske ne? To wannan manzon Allah kenan. Sannan na hada da rukunin sahabban nasa, sai wata rana sai aka ce wa an Anasin, sai aka ce wa an Anasin qala Anas, Anas ya ce ra'aitu baina katafai Umara arba'a riqa, ya ce wata rana a kafaɗar Sayyidina Umar sai da na ga faci guda huɗu, irin wanda ake maka tsumma. Kuma ma karatun ba shi ne nan ba tukunna. A lokacin fa fi kamisihi, a jikin rigarsa, kuma a lokacin yana gwamna. Kaga gwamnan musulmi aiki ya same shi. Qala Abu Usmanun Nuhudi, Abu Usmanun Nuhudi ya ce ni kuma wata ran ra'aitu ala Umara izara, na ga wani mayafi a jikin Umar marqu'an, wanda aka yi masa faci bi udumin, a kamo fata nan a liƙa nan a liƙa fata, wa huwa khalifa, lokacin yana khalifa, yana gwamna. Aka ce wannan menene wa man shaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu huda wa yattabi ghayra sabil. To sabilil mu'minina da aka ce mana hanyar su, yanzu wanda ya kai matakin gwamna yana yawo da riga mai faci, facin ma fa ka duba, a ce a samu riga wannan facin ma da fata za a yi, kuma ya fito a ce wannan shine gwamnan ku, to ko limamin unguwarku ne. Sannan ni karatun abin da na damu da shi, da gaske ne idan ban rayuwa irin ta Sayyidina Umar ba ni kafiri ne, na kauce wa gaira sabilil mu'minina? Kana yalbasu Umar jubbatan min sufin, sai aka ce wani lokacin kuma Umar sai ya sanya alkyabba ta gashi marku'a wadda aka yi ba'abuha ala min udumin, ya ce ita ma za ka samu an mata faci, wani gurin fata ce aka yanka aka manna wa rigar wurin da ya yage. Akwai ma wanda ya ce ya ga faci 10 a jikin rigarsa, duk da lokaci ba zai bari mu zo gurin ba. Wai dufu fil aswaq, ya ce ni na gan shi ma yana zagayawa a kasuwa, ala atiqihi durra yu'addibu nasa, ya saba bulala a kafaɗa sai yana ladabtar da mutane. Aka ce wannan shine sunnar da magabata suka bi. Shi kuma wanda ake cewa Ibn Abi Dunya, wa akhraja Ibn Abi Dunya an Ibn Asakir, shi kuma ya ce a tashi ruwaye ya ce da kaltu ala Muawiya, wata rana na shiga wajen Sayyidina Muawiya bin Safwan, wa huwa fi khilafati, shi ma lokacin yana halifa. Idan aka ce halifa, gwamna, ka ɗauki kamar mai girma gwamnan Kano, a ce tsakaninka da Allah kasantuwarsa musulmi ya fito da riga mai faci guda huɗu, wani gurin ma fata aka yanka aka manna. Sai ce to ya samu Mu'awiya wa fi unuqihi hablun, sai ya samu ya daura igiya a wuyansa, wa sabiyu wa fi unuqihi hablun, ya shiga wajen Mu'awiya lokacin kamar yana gwamna, sai ya samu ya ɗaura igiya a wuyansa irin wanda ake jan dabbobi, wasa biyu ya ƙuduhu, ga yaro a gefe yana jansa, yana mai jan akuya. Faƙultu lahu, sai na ce masa ya amiral mu'minina a tafa'alu haza? Habba, kai ne fa sarkin mu'mine na duniya gaba ɗaya, yanzu da girman ka ka riƙa haka ka ɗaura igiya a wuyanka a ce ɗan yaro yana ja? Ƙala ya luka'u, ya ce kai saurari da kyau, uskut, ka ja bakin ka kai shiru, fa inni sami'tu Rasulallahi, ni na ji manzon Allah yana cewa. Labari ya ƙare kenan, kaga sunna ce yake aiki da ita. Ya ƙuli yana cewa man kana lahu sabiyun, duk wanda yake da yaro fale ta saba bihi, ya nuna masa yarintar, yana daga cikin sunna ka ɗaura igiya ka samu ɗan yaron kai riƙa janka kamar rago. Wannan fa gwamnoni ne, wannan fa su ne shugabannin mumine na duniya. Wai dan Allah waɗannan malaman da sauran waɗanda suke haya gaga wannan rubutun da shi ake koyi da magabata, da shi ake koyi da annabi, dan Allah dan annabi akwai adalci a tare da ku? Ku kun ki aiki kuna kafirta wanda ma ya ce yo ai gara ma wanda ya ce bai yadda ba. Ai wanda ya ce ya yadda haka za a yi rayuwa kuma ya ki aikata, ai munaficinsa ya fi fitowa fili. Yana nan a cikin Tarihul Kulafa shafi 188. Wannan shine sakonmu da za mu mika a wannan yini. Da gaske ne cewa rayuwar sahabban nan muna yin irin ta, in ba mu ba mu kafirai ne? To ga annabi can ma yana tafiya ba sutura. Da gaske ne rayuwar nan irin ta muke yi, idan ba irin ta muke ba mu kafirai ne? Wannan shine saƙon da za mu miƙa wa ulil albabi, ma'abota hankali. Allah mun maka godiya da ni'imar Qur'ani da ka nuna mana wannan littafi wanda yake ba mu natsuwa, wanda shine littafi na hankali na adalci, shine littafin da zai saita mu zuwa gidan aljanna. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.